Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muwaddat Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Idan Zaka Gina Ramin Mugunta. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku ga waɗanda ba su danna muna subscribe ba, da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Idan Zaka Gina Ramin Mugunta, kashi na 46. Dr. Umar kuwa ya saki baki yana sharara ƙarya. Mira ta saki kunnuwa da ido da hanci da labba tana sauraron kalaman Dr. Umar ɗin da mugun mamaki. Yayin da shi kuma Abba mamakin yaran ta Mira yake ƙarara. Kallon su kawai Dr. Umar ɗin yana jiran ya ga abin da zai faru. Dukar da kanta Mira ta yi tana ƙoƙarin share zazzafar ƙwallon da ta gangaro mata. Ta ji Abba na kakarin magana. Hakan ya sa ta ɗago da kanta, hawaye bai daina taruwa a idanunta ba. Ta ji maganar Dr. Umar ɗin ta katse su da faɗin, "So yake yi ya tambaye ki abin da na ce haka ne?" Ya ƙarasa maganar muryarsa na sarƙewa sakamakon juyowa da Miran ta kafe shi da ido. Kawar da kansa da sauri yana ɗan yaƙi. Fatansa a ce Mira bata rusa masa duk wani shirinsa ba. Juyowa Mira ta tana kallon Abba, hawaye na kwarara akan kumatunta ƙarara, gefen hijabi ɗinta ta goge tana ɗaga kai, muryarta na rawa ta ce, "Haka ne, Abba." Ta yi da maganar haɗi da fashewa da kuka, ta miƙe tsaye da sauri ta bar masu wajen. Haka yasa Abba ya kalli Dr. Umar ɗin da sauri, yana jin a ransa kamar bai yarda da maganganun Umar ɗin ba. Ganin haka yasa Dr. Umar ɗin ya nuna fuskar damuwa ya ce, "Ka gani ko Abba, ita ce nan ta ce na yi kullum idan za ta yi magana sai ta zubar da hawaye. Na rasa wani irin tausayi gare ta." Ya ƙarasa magana yana yatsuna fuskarsa. Sam Abba ya kasa fahimtar su biyun, yana so ya gaskata wata zuciyar na ƙaryatawa abin gabaki ɗaya. Ya daure masa kai. Hakan ya sa bai nuna wata alamar komai ba, ya miƙe tare da wucewa ɗakinsa. Dafa goshinsa Dr. Umar ɗin ya haɗi da sauƙi ajiyar zuciya kafin shi ma ya tashi ya wuce falon. Tana kan kujera sai shararar ƙwalla take yi, ta ji alamun shigowarsa. Hakan ya sanya ta tashi a zuciye ta fara magana ta ce, "Me dalilin ka na yin ƙarya da ni?" Kallon ta yayi watsar yana shirin haihuwa sama, ta bi shi da sauri tana cakumo gaban rigarsa ta ce, "Saboda kana son ƙara aure sai ka haɗa ƙarya da ni? Dole sai da ni za ka yi auren? Idan kana da ra'ayi hana ka zan yi?" Tallafo kumatunta yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Daman ke wace ce da zaki hana ni yin aure? Matan da aka yi auren soyayya da su ma ana musu kishiya, bare ke da babu ɗigon sanki ko kaɗan a raina." Wani irin ɓacin rai ne ya sake kama Mira, nan ta sa hannayenta biyu tana dukan faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "Cewa ne dama ka so ni? Kawai na ce me ya sanya za ka yi ƙarya da ni ne?" Ta ƙarasa magana kuka na cin ƙarfinta, bata san dalilin da gabaki ɗaya ta shiga tashin hankali ba. Turar ta ita gefe sauran kaɗan ma ta faɗi, ya sa hannayensa ya tallafo ta dan idansa ya sarƙe da na suka da sarƙe da na juna. Suna yi wa junansu kallon kallo sai da suka kwashi kusan 3 minutes a hakan kafin Dr. Umar ɗin ya ƙara jawo ta da nufin ta gyara tsayuwarta, sai ji ta yi ta faɗa ƙirjinsa. Bai san lokacin da ya saki numfashi ta ba dalilin jin tudun ƙirjinta da ya da sauri kuwa ya matsa da ita gefe yana kama kafaɗarta da duka hannunsa biyunsa ya ta kalle ta up and down ya ce, "Cikin ɗayan biyu, ki fara shirin barin gidan nan ko kuma ki shirya zama 'yar aikin matata wacce ta kasance zaɓin raina. Kin gane aiko?" Bin hannayen nasa da ya riƙe mata kafaɗu ta yi take ta sa nata hannun ta turar da nasu gefe tana kallonsa sosai ta ce, "Ba sai ka sanar da ni hakan ba, ni na san abin da ya dace da ni na yi." Ta ƙarasa magana haɗi da bar masa wajen tana masa bye bye da hips ɗinta. Dan busasshen yawu ne Dr. Umar ɗin ya haɗiye ya lumshe idanunsa kafin ya yi sama yana danna wayarsa. Kiran Sadiq ya yi sai da ta kusa tsinkewa kafin ya ɗauka. Dr. Umar ɗin ya ce, "Ina ka shiga ne? Ina ta faman kiran ka." Dr. Sadiq da ke cike da haushinsa saboda wannan auren da ya rikito wa kansa ya ce, "Yanzu fa ka kira, yanzu fa ka kira, ko ka yi wani ne bayan shi?" Dan murmushi Dr. Umar ɗin ya ce, "Ya kamata mu haɗu mu tattauna duk abubuwan da za a yi a event." Dr. Sadiq ya ce, "Shi kuma wannan auren har da event za a yi?" Dr. Umar na zama gefen gadonsa ya ce, "Kana yin abu kamar kana manta abin da ya faru a baya. Ka sani sarai na ce maka wancan auren da na yi.
Ba auren so ba ne. A lokacin da zan yi auren zaɓin raina, lokacin za a tabbatar da biki na yi. Shiru Dr. Umar ɗin ya tabbas. Ya tuna yadda suka yi a lokacin bikin Mira, shi ga baki ɗaya ma tausayin yarinyar yake ji, shi ya sanya baya goyon bayan Umar ɗin ya ƙara auren, domin ya fuskanci matar da zai aura ma idan ta a buɗe yake. Hello, kana ji na kuwa? Dr. Umar ya furta hakan. Dr. Sadiq ya ce, shikenan, zuwa gobe za mu haɗu. Okay, thanks. Dr. Umar ya furta hakan kafin suka yanke wayar. Matsawa jikin filo ɗinsa ya kishin gida na mai lumshe idanunsa. Tunowa da duk wasu abubuwan da ya faru yake, yadda aka ya amince da tayin Salma. Tun daren ranar da Mira ta yi masa wulaƙanci, ya sha alwashin sai ya bata mamaki. A washe garin rana yana zuwa ofis, Salma ta shigo. Lokacin ta ci kwalliya sosai, kayan jikinta sun kama ta. Tana zuwa ta durƙusa masa, tana sanar masa an takura mata a gida, ya taimaka ya aure ta kafin su aurar da ita ga wanda ba ta so. A lokacin kallo kallo yi mata na tsanaki, ya fahimci tabbas ta kusa cika da irin matar da yake so, domin ba zai yi wa kansa ƙarya ba. Mira ta fi ta kyau da kyakkyawan diri nesa ba kusa ba. A taƙaice dai Mira ita ce irin zaɓin ransa da yake nema dare da rana. Shi yasa ranar farko da ya ganta Niket ya birkice ya kuma susuce, domin bai taɓa zaton haka halittar ta take ba. Ashe kallon kitse yake yi wa rogo, duk yanda ya so ya lashi zumar ta, ita kuma ta ƙi bari. Ko da ya gama kallon ita Salman, sai ya ji a ransa wannan dama ce da zai fahimtar da Miyar cewa ba ita kaɗai ba ce mace. Shi yasa ba tare da ɓata lokaci ba ya amince da tayinta. A nan ta sanar masa idan babu damuwa bikin nan da sati 2 da taimakon Abba su Sadiq. Duk da sun yi mamakin ƙarin auren nasa, sai dai ba su ce masa komai ba, domin ba san dalilinsa ba. Yasa aka kai kuɗin aure da kayan lefe akwati 12. Wannan hajiyar su Sadiq ta haɗa ta soyin na faɗar kishiya, wato Mira. Ya ce ba sai ta siyo ba, don ya riga ya kai mata a tashi ƙaryar. A taƙaice je kafin sati 2 har an kai komai na biki. Biki aka shirya ba na wasa ba, har kawo yau da ya rage 3 days a ɗaura auren. Numfashi Dr. Umar ɗin ya ja bayan ya gama duk wannan tunanin, ya miƙe zaune. Jin kiran sallah da ake yasa shi shigewa toilet ɗin don yin alwala. A can ɓangaren Saratu kuwa, ta sha mamaki ƙwarai da ta ga har zuwa yau Dr. Umar bai dawo da Abba ba. Abin ya bata haushi matuƙa, ta fara tunanin ko dai a aikin da take masa yanzu baya aiki ne a kansa. Tana zaune ta ɗauko wayarta da ke ringing ita kaɗai a tsakar gida. Ganin mai kiran ne yasa gabanta ya faɗi. Da sauri ta ɗauki kiran tana karawa a kunnenta. Daga ɗayan ɓarin Nas ce ta fara magana cikin masifa, ta ce, "Tsabar wulaƙanci Saratu, ki kawo ajiyar yarinya, ba za ki dinga turo da kuɗi akan kari ba." Saratu ta ce, "Haba Nas, kin sani sarai fa ba a daɗe da bikin babban ɗana ba, ya kike tsammanin za a samu kuɗi a wajena?" Tsaki sosai Nas ta ja kafin ta ce, "Saboda ke so kuwa ce shi yasa har yanzu kin kasa taɓuka komai akan ɗan naki. Tsawon lokacin nan me kike jira da baki samu wa kanki yanci ba?" Dan nisawa Saratun ta ce, "Duk kaina ya kulle ni, na rasa yadda zan yi da mutanen nan." Nas ta ce, "Tunda an aika mutane ba su yi aiki ba, sai a koma wajen boka a tura musu baƙaƙen aljanu duk su watsi." Da murna Saratun ta ce, "Kai, amma na gode Nas, gaskiya kin kawo shawara. Zan zo gidan naki anjima." Kashe wayar Nas ta yi tana jin takaici a ranta, yayin da Saratun ta sake bin wayar da kallo. Nan ta fara dubo ta number Dr. Umar din yana tare da Abba. Kiran nata ya shigo, sam bai lura da wanda ya yi kiran ba, kawai ya ɗaga haɗi da karawa a kunnensa bayan ya yi sallama. Saukar muryarta cikin masifa ya ji ta ce, "Kai Maru, ka fita idona na rufe tun kafin na saba maka." Cikin hanzari Dr. Umar din ya cire wayar tasa a kunne, saboda yanda ya ji tana neman fasa masa dodon kunnensa. Hakan ya sa Abba da ke zaune ya kafe shi da idanu yana kallo. Mayar da wayar yayi ya ce, "Barka da safiya Umma, kin tashi lafiya?" Rai ɓace ta ce, "Da ban tashi lafiya ba zaka ji muryata ne? Ka san Allah, idan baka turo wannan tsohon naka ba zan ɗaga maka nono." Cikin matuƙar tashin hankali Dr. Umar ɗin ya ce, "Ki haƙuri Umma, zan zo." Tsaki ta ja kafin ta ce, "Wannan kuma ruwanka." Ta ƙarasa magana tana kashe wayarta. Saukar da wayar da Dr. Umar ɗin ya a hankali, yana jin takaici abin da ya kasance tsakaninsa da Umma. Bai san me yasa zuciyarsa ke ƙoƙarin ya mata musu ba, sai dai wata zuciyar na danne shi, saboda a ganin shi mahaifiyarsa ce, dole ya lallaba a rabu lafiya. Har yanzu Abba shi yake kallo yana jiran ƙarin bayani, don ya fahimci Da Umma suke magana. Dr. Umar ganin haka ya sa ya natsu don fahimtar da Abban abin da ta ce. Shiru Abba yana sauraron sa har ya gama. Gani yayi Abba ya yi murmushi, hakan ya sa ya zuba masa idanu da mamaki. Ba komai ya sa Abban murmushi ba sai tsabar bakin ciki da takaici. Ba wai baya son komawa gidansa bane ba, shi din ma zai so hakan tunda zama a gidan yara sai dole. To amma yanda Salisu ke nuna ikonta akan Dr. Umar din shi ke bashi haushi sosai. Ransa yana ɓaci a duk lokacin da ya ga tana cin mutunci da zarafin Dr. Umar din. Kullum dare da rana baya da wani abun fata sama da fatan samun sauƙin bakinsa, ya samu ya furzar da abin da ke ransa. Dr. Umar ne ya dafa masa hannunsa ganin shirin nasa yayi yawa. Haka yasa Abba ya girgiza kai alamar ya amince. Dama kuwa ana gobe ɗaura auren Dr. Umar ne da Salma. Mira na ɗaki tana harhaɗa kayan ta haɗi da tunanin irin shagalin event ɗin da ake yi. 2 days daga shigar da Dr. Umar ɗin yayi zuwa yanda yake washe baki. Hakan yake ƙara tabbatar mata da cewa lallai Dr. Umar ba zai taɓa santa ba, tun daga shi tsawon lokacin nan bai nuna hakan ba. A ranta ta yanke shawarar barin gidansa shine mafi soyuwa a gare ta, don bata shirya zaman kishi da matar da yake matuƙar so ba. Tana ƙoƙarin zuge zip ɗin trolley ɗinta ne ta ji an turo ƙofa. Maimakon ta ji an yi sallama, sai ji ta yi an shigo ana waya. Dr. Umar ne yake wayar ƙarya a gabanta. Daidai sanda ya shigo yake furta, "Yes, my baby." Sai ya ɗan yi murmushi kuma can ya ce, "Can't wait to see you tomorrow." Sai da ya ɗan sake bada minute yana murmushi sosai kafin ya ce, "I love you so much." Ya aika kiss mai sauti kafin ya ɗauke wayar a kunnensa. Mira duk na jinsa bata ɗago kanta ba, sai ma ƙoƙarin zuge zip ɗinta da take yi ta kasa. Ta kasa. Ba wai zip ɗin ya ƙi tafiya ba ne ba ko ta ja shi, no, kawai hannunta ke rawa, tana jin bugawar ƙirjinta na ƙaruwa sosai. Yana tsaye jikin ƙofa yana ƙarewa ɗakin kallo haɗi da taɓa baki kafin ya cire kallon nasa kan trolley ɗinta. Haka kawai ya ji ƙirjinsa ya yi wata irin bugawa da ƙarfi har yana dafe ƙirjin nasa. Ba tare da ya shirya ba bakinsa ya ƙwace wajen furta, "Me yasa kika zuba kaya a akwati?" Mira da ke duke ta masa banza bata kula shi ba. Zuwa yanzu natsuwar da ta rasa ɗazu ta dawo mata, ta yi nasarar tsayar da ƙwallar da ta taso mata. Hakan yasa ta samu ci gaba da jan zip ɗinta. Matsawa ya gabanta yana janye hannunsa daga nata ya ce, "Wai ke, ba magana nake miki ba?" Sai a lokacin ta ɗago dara-dara idanunta ta kafe shi da su. Hakan ya ba shi damar zube nasa idanun a nata. Bai san me yasa ba, a duk lokacin ta kalle shi yana rasa kuzari da jiji da kansa. Hakan ke jawo duk lokacin da idan su ya haɗu da na juna baya iya janye shi, sai dai ya yi ta kallonta. Ƙwayar idanunta na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ɗaukar hankalinsa da ita, sai dai har yanzu bai fahimci hakan a kansa ba. Mira ce ta yi nasarar janye nata idanun haɗi da fisga hannunta ta ce, "Idan na zuba kaya a trolley na, miye matsalar ka?" Ta ƙarasa magana tana wurgin shi da harara. Dan cije lips ɗinsa ya ja baya yana riƙe ɗayan hannunsa a ƙugu, yayin da ɗayan ya ɗora shi a kansa yana shafa lallausan gashin kansa. Ya ce, "I'm your husband, dole na ji mi zaki." "Oh, really?" Mira ta furta hakan tana wara idanunta ta ce, "So har ka manta da ka ce na fara haɗa kayana zaman gidanka ko aikatau?" Ta ƙarasa magana tana kafe shi da ido sosai. Saurin kawar da nasa idanun yana kallon gefe ya ce, "You are right. Before then, Abba zai tafi tomorrow morning." Ya ƙarasa magana yana juyowa ya kalle ta. Hankalin Mira ne ya tashi matuƙa ga baki ɗaya. Ta rikice ta ce, "But why? Shi kaɗai zaka maida gidan? To wa zai kula da shi?" Yadda ta ruɗe ɗin ya sa shi dole sai da ya kafe ta da idanu yana jin wani irin abu na taso masa a can ƙasan zuciyarsa, wanda a iya tunaninsa bai taɓa jin wannan abin akan kowace ƴa mace ba. Matsowa ya a hankali ya riƙo hannunta. Ƙoƙarin fisge hannun nata ta tana faɗin, "Look, ya Umar, na damu akan Abba ne kawai don ina neman gindin zama a gidan nan ba." Ta ƙarasa magana tana jan hannunta sosai ta kasa cirewa. Ƙarshe ma sai ji ta ya ja ta jikinsa ta faɗa nan yayi baya da su suka zube akan gadon. Juyowa ya ta koma ta koma juyowa yayi ta koma ƙasansa. Mira na jan haka ta dinga mutsi-mutsi tana son ƙwaci kanta. Ya sakar mata nauyinsa haɗi da haɗe hancinsu da nasa yayi yana ƙarewa ƙwayar idanun nata da ke fisgar zuciyarsa kallo. A kasalance ce, "Kina fakewa Da Abba, an ce miki ban san nufin ki bane? Mira da hawaye suka fara tara mata, hakan yasa idan nata ya ƙara sheƙi da kyau. Ta ce, "Wannan tunaninka ne, domin yadda ni ban kasance cikin irin matan da kake so ba, haka zalika kai ma baka cikin tsarin mazan da nake." Bata ida maganar da take ba ta ji an cafke bakin nata a zuciye. Dr. Umar ya hakan ne yana jan haushin furta masa kalaman da take yanzu. Wani irin kishi ne ya kama shi, hakan yasa ya dinga sumbata ɗinta da zafi-zafi. A yanda ya ɗauko sumba ɗin da ɓacin rai ya fara, sai dai daga ƙarshe ya juye ya koma na shauƙi. Nan ya fara cuccuɗa ta yana jujjuya ta son ransa. Duk yanda Mira ta so ɓacewa, kasawa ta yi, don ga baki ɗaya ya gama sakar mata da lakkan jikinta. Ya yi laushi, sai amsar zafafan saƙonnin da yake aika mata take yi. To masu sauraro, duka ina bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.